Fadar Vatican da ke Italiya ta zaɓi sabon Paparoma a wannan Alhamis. Amurka ta cimma yarjejeniya mai rangwame ta cinikayya da ƙasar Birtaniya. 'Yan sanda a Portugal sun kama wani gungun mutane da ke baiwa 'yan ƙasashen ƙetare takardun zama ba bisa ƙa'ida ba. Fadar Vatican da ke Italiya ta zaɓi sabon Paparoma yau Alhamis bayan mutuwar Paparoma Francis a ranar da duniya ke bikin Ista na bana. Cardinal na ɗariƙar Katolika su 133 ne suka zaɓi Robert Prevost mai shekaru 69, ɗan asalin ƙasar Birtaniya a yau ɗin, wanda zai amsa sunan Paparoma Leo na 14. Bayyanar farin hayaƙi ta bututun saman rufin cocin Sistine da ke fadar ta Vatican ita ce ta nuna nasarar zaɓin wanda zai jagoranci mabiya ɗariƙar su mutum biliyan 1 da miliyan 400 a duniya. Dubun dubatan mabiya da ke a dandalin St. Peters da ke dakon samun sakamakon zaɓen sun yi ta murna tare da nuna farin cikin samun sabon jagora na ɗariƙar a wannan duniya. Wannan da ya karo na farko da ake samun zaɓin sabon Paparoma cikin lokaci ƙanƙani a cikin shekaru da dama. An da kai ga zagaye na huɗu cikin kwanaki 2 kafin a cimma nasarar zaɓo sabon Paparoma Leo na 14. Shugaba Donald Trump na ƙasar Amurka ya ce gwamnatinsa ta cimma yarjejeniyar cinikayya da Birtaniya. Yayin da yake magana daga fadar White House a yau, Shugaba Trump ya ce yarjejeniyar za ta sassauta haraji kan motocin da Birtaniya ke shigarwa cikin ƙasar. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce sabuwar yarjejeniyar za ta taimaka wajen kare dubban ma'aikatan kamfanonin ƙera motoci na ƙasar daga barazanar rasa ayyukansu. Shugaba Trump dai ya kuma nuna ƙwarin gwiwar cewa akwai wato dangane da tattaunawa da ke tafe tsakanin Amurka da ƙasar China akan batun harajin fiton kayayyaki da za a yi nan gaba. To jama'a, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan sanda a Portugal sun kama wasu mutum 13 da suka yi amannar cewa sun baiwa dubban mutane izinin zama a ƙasar bayan karɓar cin hanci. Sama da mutum 10,000 ne dai 'yan sandan na Portugal suka ce aka baiwa takardun izinin wanda ke ba su damar shiga dukkanin ƙasashen tarayyar Turai 27. Kuɗaɗen cin hancin da ake baiwa gungun mutanen da suka hada da jami'an gwamnati da lauyoyi da ma wasu 'yan kasuwa sun kai kimanin euro 15,000 akan kowane mutum guda da aka baiwa takardun na biza. Su da 'yan ƙasashen waje waɗanda ake baiwa izinin zama mutane ne da ke biyan maƙudan kuɗaɗen domin samun ƙananan ayyuka da za su ba su sukunin zama da ma buɗe asusun banki da sauran tsare-tsare na gwamnati. 'Yan sanda wato rahotannin da ke fitowa daga jihar Zamfara a arewa maso yammacin Najeriya na cewa jami'an tsaron da ke yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin sun kashe wasu jagorori na 'yan bindiga waɗanda suka hada da kusoshi uku da ma yaransu guda 70. Kakakin gwamnan jihar Zamfara Mustapha Jafaru Kaura ya tabbatar da kisan 'yan bindigar azantawa da yi da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Wannan nasara Allah ya bada ita ne a wani gumurzu da jami'an tsaron Najeriya a wani ƙauye da ake cema Mai Kwanuga ta gundumar Jangeben ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, inda ainihin waɗannan miyagun ɗiya suka yi wata angaya, yawan su ya kai wajen kusan su 80 da wani abu. Allah sa aka masu kwantan ɓauna, fiye da mutum 70 daga cikinsu ya kwanta hagu. Babban waɗanda suka fi ɗaukar hankalin waɗanda aka kashe ɗin akwai kasurgumin ɓarawan nan Kacalla Auta Jijji, akwai kuma Kacalla Sagidi, shi ma ya kwanta hagu. Kazalika akwai Kacalla Rijiji. Dukkaninsu waɗannan manyan-manyan ɓarayin da ainihin aka samu nasarar kashe su ne.
Al'ummar jihar Zamfara da ke Najeriya dai na fatan kashe waɗannan 'yan bindiga ya zama dalilin samun sauƙin matsalar tsaro da ke addabar su tsawon lokaci. To baki ɗaya labaran duniyar kenan a zagaye na farko.
To a gaida Muntaka a Hiwa da ya fassara ya kuma karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu za a ji cewa an gudanar da wani taro a jihar Legas na Najeriya kan faɗakar da al'ummar ƙasa wato irin ayyukan da kotun ECOWAS take yi domin tabbatar da adalci a tsakanin al'umma, musamman ma na yammacin nahiyar Afirka. A yankin Gabas ta Tsakiya kuwa ana ci gaba da tsokaci kan irin tasirin da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Amurka da 'yan Huti na Yemen za ta yi a hada-hadar kasuwancin duniya. Muna tafa da shirye-shiryen dandalin matasa da kuma abu namu, amma kafin nan mu fara da batun zaɓen Papa Roma kamar yadda aka ji a farkon shirin da kuma ma labaran duniya. A yau ne fadar Vatican ta zaɓi Robert Prevost mai shekaru 69 wato a matsayin sabon Papa Roma wanda zai mai gurbin Papa Roma ko kuma marigayi Papa Roma Francis. Kai tsaye ina tare da Abdulrahim Hassan, kuma Abdulrahim ya bibiyi yanayin yadda zaɓen ya gudana. Abdulrahim, barka da shigowa.
Yawa to Fauziya, barka da ƙoƙari.
To Abdulrahim, a taƙaice waye wannan sabon Papa Roma?
To wannan sabon Papa Roma dai, kamar yadda ya faɗi sunansa Robert Francis Prevost, yana da shekaru 69 kuma ba Amurke ne, kuma shine ba Amurke na farko da zai jagoranci a wannan coci na ɗariƙar Katolika a faɗin duniya. Kuma kamar yadda aka faɗa, wato abu da yake da muhimmanci shine tunda ake wannan mukami ba taɓa samun wani daga Amerika ba sai a wannan karan, duk da cewa ya yi aikin wa'azinsa ne a wato ƙasar Peru, a can ya shahara ya suna da dai sauransu, kuma faifin Chicago ne a can Amerika ɗin, Fauziya.
To Abdulrahim, an ɗauki lokaci ana ƙoƙarin ganin yadda za a yi a zaɓa sabon Papa Roma, mun ga su baƙin hayaƙi da su farin hayaƙi. Kuma Abdulrahim, ka bibiyi wannan lamari, shin ya zaɓen ya kasance ne?
To wannan zaɓe ya sha bambam da sauran zaɓuka, Fauziya, da aka yi na tantance Papa Roma a shekarun baya, saboda ko shi marigayi Papa Roma Francis sai da aka yi kusan kwana 4 zuwa 5 kamin nan a kai ga fidda sunansa. To shi amma wannan yana cikin waɗanda ake gani zaɓensa ya zo cikin gaggawa, tunda za a ce da asubahin yau ne aka fara ganin turniƙiyar baƙin hayaƙi, alamar cewa ba a tantance Papa Roma ba. Ana ganin wataƙila za a sake shafe kwanaki, amma cikin sa'o'i kalilan aka ga farin hayaki da ke tabbatar da cewa an samu cimma matsaya. Kuma kin ga kenan wato takaitaccen lokacin shi ma wani abu ne a cikin tarihin samun sabon Papa Roma. A cikin ƙasa da kwana 2 aka samu zaɓen sa. Kuma a ciki bayan da aka sanar da cewa an zaɓe shi, ana jiran wane ne, so bai kai ko da awa ɗaya ba, Fauziya, aka sanar da sunan shi, ya kuma fito bainar jama'a yi jawabin farko inda yake cewa yana son wato wannan gaisuwa da zai yi ta zaman lafiya ta isa ga zukatan al'ummar duniya da kuma iyalai. To a lokacin nan wato fadar Vatican ɗin ta turnike da tafi da sauransu, saboda irin wannan saƙo na neman zaman lafiya ya yi kamanceceniya da marigayi Papa Roma. Kuma a nan take ya zaɓi sunan da wato yake so a kira shi da shi kenan, Fauziya, a lokacin nan, saboda kowane Papa Roma idan ya zo yana zaɓen suna. Shi ya zaɓi a kira shi da Papa Roma Leo na 14. Dalili kuwa shine wancan Papa Roma da aka a shekarun 1900 da wani abu, wato 90s kenan. Shi wannan Papa Roma ɗin da wannan ya zaɓi sunansa ya kasance wani jigo na kawar da wasu matsaloli da duniya ta fuskanta a wancan lokacin. Shi yasa shi ma wannan ya zaɓa, saboda wala Allah ya gaji wancan Papa Roma ɗin. Kuma daman ɗaya daga cikin ayyukan da yake gabansa shine, Fauziya, wato kamar ana cewar haɗaka. Wato ya zama
Shi yasa nake so in ce Abdulrahim, wannan zaɓe ya zama kamar zakaran gwajin dafi a cikin zaɓuɓɓukan Papa Roma da ake yi a tarihin zaɓen shugaban Katolika. To kuma mun ga irin yanayin aikin da wato marigayi Papa Roma Francis ya yi, musamman ma a lokacin da duniya take Cikin rigingimu na rigingimu da rikice-rikice, kuma ya wato yi batutuwa akan zaman lafiya, kuma kamar yadda ka faɗi, wannan Papa Roma shi ma da zaman lafiya ya fara. To kana ganin wasu irin ƙalubale ne ke gaban wannan Papa Roma?
To gaskiya na farko dai shine daman abin da yake gaban ita cocin Katolika din shine wato na haɗin kan al'umma, ba wai kawai Kiristoci ko waɗanda ke mabiya ɗariƙan Katolika ba kaɗai, a'a, haɗa kan sauran Kiristoci da al'ummar duniya musulmai da sauran ƙabilu da al'adu da addinai daban-daban a duniya, tare da yin tasiri wajen rigingimu na matsalar da ake fuskanta a duniya na yaƙe-yaƙe da sauran bambance-bambance da ake fuskanta na aƙidu da kuma sauran abubuwa, Fauziya. Waɗannan suna ɗaya daga cikin manyan ƙalubale da ke gaban wannan Papa Roma. Kuma Fauziya, kusan mutane kin san 130 da wani abu ne suka yi wannan zaɓe. Fitar da shi a cikin ƙanƙanin lokaci yana ɗaya daga cikin nuna cewa wataƙila zai zama jigo na kawar da wannan matsala da ake fuskanta, duk da cewa akwai 'yan Afirka da dama kusan biyu zuwa uku da ake ta sa ido a kansu.
A ga ko an zaɓe su, amma kuma ba su kai ga ci ba.
Yadda ta kaya kenan, Fauziya.
To Abdulrahim, muna godiya gare ka. Yanzu kuma za mu dawo nan Jamus, inda sabon shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ke iya fuskantar ƙalubale mai yawa dangane da manufofinsa na ƙetare bayan da majalisar dokoki ta amince da shi a zagaye na biyu na zaɓe. Wannan nema ya sa bayan da ya sha rantsuwar kama aiki aka gudanar da wato ya gudanar da ziyarar aiki a ƙasashen da ke da ƙarfin fada a ji a nahiyar Turai domin daidaita matsayinsu game da harkokin diflomasiya, kamar yadda za a ji a cikin rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Tun bayan da aka sami gagarumin sauyi a manufofin ƙetare na gwamnatin Amurka, ƙawayen Jamus da dama ke neman ta yi amfani da sandarta ta ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki da kuma yawan al'umma a Turai wajen nuna alƙiblar da ya kamata nahiyar ta dosa. Amma a Berlin, Friedrich Merz ya fuskanci tangarɗa a majalisar dokoki ta Bundestag wajen zama shugaban gwamnati, inda ya kai zagaye na biyu kafin haƙasa ta cimma ruwa, lamarin da zai iya haifar da tasgaro a game da ayyukan da isa a gaba. Sai dai Henning Hoff na cibiyar da ke nazarin manufofin harkokin wajen Jamus ya ce wannan rugunsumin siyasa ba zai yi tasiri sosai akan manufofin ƙasashen waje ba, inda ya ce yanzu haka mafi mahimmanci shine samar da salo da ya dace a fagen siyasar ƙasa da ƙasa da kuma nuna cewa Jamus na son taka rawar gani sosai. Ko da a lokacin da yake gudanar da yaƙin neman zaɓe, Friedrich Merz ɗan jam'iyyar CDU ya yi korafin cewa an yi watsi da ƙawance da Jamus ta kulla da Faransa da kuma Poland akan manufofin ƙetare a ƙarƙashin gwamnatin Olaf Scholz. Alhali ƙasashen uku sun kafa abin da ake kira Weimar Triangle, wadda ta taka muhimmiyar rawa shekarun da suka wuce a nahiyar Turai. Saboda ma dai neman farfaɗo da wannan dangantaka ne, sabon shugaban gwamnati ya kai ziyararsa ta farko zuwa Paris na Faransa da Warsaw na Poland. Shi ma Henning Hoff sai da ya yi korafi dangane da rikon sakainar kashi da tsohuwar gwamnati ta yi a hulɗa tsakanin Jamus da Faransa, inda ya ce akwai batutuwa da yawa da aka bari a ƙarƙashin shugabancin Scholz da Macron, saboda hulɗa a matakin koli ba ta yi aiki yadda ya kamata ba. Wannan kuwa na iya ingantuwa a ƙarƙashin shugabancin Merz. Sai dai bambancin manufofi na da yawa tsakanin Jamus da Faransa, inda misali Berlin ke so a sakarwa kasuwa mara a fannin cinikayya da sauran manufofin makamashi fiye da Paris, yayin da shugaba Emmanuel Macron ke fuskantar matsin lamba a cikin gida fiye da takwaransa na Jamus. Ita kuwa Poland ta sake samun jagorancin masu goyon bayan manufofin Turai ƙarƙashin Donald Tusk, lamarin da ya kyautata dangantakarta da Jamus. Sai dai ana iya fuskantar matsaloli tsakanin maƙotan biyu, musamman ma dai kan shirin kula da iyakokin Jamus domin yaƙi da shige da fice ba bisa ƙa'ida ba. Amma dai Henning Hoff ya ce neman tsare kan iyaka ka iya zama haɗari ga sabuwar gwamnatin tarayyar Jamus, saboda za ta wuce gona da iri tare da haifar da mummunan sakamako a zaɓen shugaban ƙasar Poland mai zuwa. Amma dai kasancewa Friedrich Merz ya nuna shakku kan shirin Amurka na taimakawa membobin ƙungiyar tsaro ta NATO wajen kare kansu, yana son samar da haɗin gwiwa ta kud da kud da manufofin tsaro tsakanin ƙasashen Turai. Amma EU na ƙara samun rarrabuwar kawuna a siyasance, inda Firaministan Hungary Viktor Orban ke da kyakkyawar dangantaka da shugaban Rasha Vladimir Putin, yayin da Firaministar Italiya Giorgia Meloni ke da kusanci da Donald Trump a siyasance. Masu tsatsauran ra'ayin siyasa na karuwa kusan ko'ina a ƙasashen Turai, lamarin da ke jawo naƙaso ga haɗin gwiwa da mayar da Turai tsintsiya maɗaurin ki ɗaya da sabon shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya sa a gaba. Baya ga shakku kan lamuran tsaro na Amurka, A halin yanzu batun ƙarin harajin kuɗin fito da shugaba Trump ya gindaya ya kasance babbar matsala da ke damun Berlin, kasancewa tattalin arzikin Jamus na fuskantar koma baya tun shekaru 2n da suka gabata.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe. Yanzu kuma sai yankin Gabas ta Tsakiya, inda ake ci gaba da tsokaci kan irin tasirin da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Amurka da 'yan Huti za ta yi a hada-hadar kasuwancin duniya da ma rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Wakilinmu na yankin Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani daga birnin Alƙahirar Masar.
Shi kansa shugaban na Amurka Donald Trump, wanda yawa duniya ba zata wajen shelanta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar tasa da mayaƙan na Alhusi bayan ƙaddamar da yakar su tun farkon watan Mayun da ya yi, ya ce ya yi amannar cewa cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da 'yan Husin za ta kawo ƙarshen tangarɗar zirga-zirgar jiragen ruwan da ake samu tsakanin gabashi da yammacin duniya, wacce ta jawo asarar ɗimbin biliyoyin daloli ga ƙasashen duniya.
We had some very good news last night. The Houthis.
Ya ce mun samu labari mai daɗi da ke tabbatar mana da cewa 'yan Husi sun miƙa wuya bori ya hau, sun lamunta da dakatar da kai hare-haren da suke kan jiragen ruwan da ke ratsa teku. Wannan gagarumin ci gaba ne da zai kawo ƙarshen tangarɗar da ake samu ta zirga-zirgar jiragen ruwan da ke ci gaba da faskara. Mu ma a namu ɓangaren za mu dakatar da ƙaddamar da yaƙi kan 'yan Husin.
We are going to stop the bombing of the Houthis.
Duk da zumuɗin da shugaban na Amurka Trump ke yi kan wannan yarjejeniyar, sai dai su kansu 'yan Husin, waɗanda Amurkan da bakinta ta tabbatar da cewa sun yi nasarar kakkaɓo da hatsabiban jiragen yaƙin ta biyu a yaƙin da ta gwabza da su, waɗanda kuma take ikirarin ta ragargaza 70% na rumbun makamansu da ƙarfin sojinsu. 'Yan Husin sun ce shugaba Trump ɗin ya yi azarɓaɓɓiya dangane da nuna kyakkyawar fatar da yake ta yiwuwar daidaituwar lamura a yankin sakamakon yarjejeniyar da suka cimma da shi, kamar yadda Ahmad Bikhaiti, kakakin ƙungiyar na Alhusi, ke faɗi.
نؤكد للجميع أننا لن
Ya ce muna ƙara sanar da duniya cewa babu abin da zai sanya mu dakatar da kai hararen da muke kan Isra'ila don te 'yan uwanmu na Gaza yaƙi. Yarjejeniyar da muka cimma da Amurka ba ta da wata alaƙa da yaƙinmu da za mu ci gaba da 'yar mamaya Isra'ila.
إنهاء وجود الكيان الصهيوني.
Wala Allah muradin da shugaban na Amurka Trump ke son cimma sakamakon yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsa da 'yan Husi na samun lafawar lamura a yankin da yake shirin ziyararsa a makon da ke tafi. Wannan muradin nasa zai iya cin karo da taurin kan da su kansu 'yan Husin ke nunawa a hannu guda da kuma fusatar da Isra'ila ta yi a ɗaya gefen.
לא נסבול כל איום על העדה הדרוזית.
Ya ce na yi matuƙar kaɗuwa da wannan shawarar da Amurka ta yanke, wacce muke tsorace mata kan cewa za ta yi da na sani kanta. A gaskiya ba ta tuntuɓe mu kafin ta yanke wannan shawarar ba, wacce ko shakka babu babu abin da za ta tsinana kan banda ƙara wa ƙasar Iran da 'yan barandanta ƙarfin gwiwar ci gaba da lakatar mu.
לזמן בלתי מוגבל.
A nata ɓangaren, ƙasar Iran ta ce yarjejeniyar za ta iya zama matashiya ta kashe wutar da Amurka da Isra'ila ke rurawa a yankin na Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, muddin gwamnatin Trump za ta fifita batun samar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a yankin fiye da zumuɗin da take wajen cimma jingar kasuwancin maƙudan daloli da ƙasashen yankin Gulf. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To yanzu kuma sai jigon rahotanninmu na maraicen yau da ya mayar da hankali kan batun tsaro a Najeriya. To ana ci gaba da samun rarrabuwar kawuna tsakanin shugabannin ƙungiyoyin tsaffin 'yan bindiga a yankin Niger Delta kan katafariyar kwangilar nan ta biliyoyin nerori ta samar da tsaro ga layukan bututayen mai a yankin. Ganin ma hukumomi sun sake sabunta ta ga ɗaya daga shugabannin ƙungiyoyin tsaffin 'yan bindigar, wato Government Tompolo. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da rahoto a kai.
Wannan katafariyar kwangilar kula da tsaron bututayen ɗanyen mai a yankin Niger Delta ta kimanin dala miliyan 144 da gwamnatin Najeriya ta baiwa ɗaya daga tsaffin 'yan bindigar, wato Gamman Efeme Femo Tompolo, wanda tsohon ɗan bindigar ɗaya daga manyan ƙungiyoyin tada ƙayar baya a yankin na Niger Delta ne ta MEND. Da lokacin bada ta a lokacin shugaba Goodluck Jonathan aka fara samun rashin jituwa da kuma tarzoma game da zanga-zanga tsakankanin tsaffin 'yan bindigar na yankin, tare da yin barazanar cewar ba za su bari jami'an kamfanin tsaron na bututa na kamfanin Tompolo, wato Tantita, su shiga wasu yankunan na Niger Delta ba. Wani mai tsokaci kan al'amuran yau da kullum da ke cikin harkokin mai da gas, Mr. Zakka, ya taɓa bayyana cewar.
The summary is that
Ya ce a taƙaice dai za a iya cewar ƙoƙarin ɗaukacin jami'an tsaron Najeriya na samar da tsaro ga harabobin ayyukan mai ya gaza. Wannan ita ce manufar hakan, kuma abinda hukumomi ke ƙoƙarin fahimtarwa ke.